ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى والدين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. ‘Yan uwa masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Bayan sallama ta addinin Musulunci, ina mana marhabin da sake saduwa a wannan tasha mai albarka ta Wisal, a kuma wannan fili mai albarka na Almu'amalat, wanda aini watan muke tattauna wasu al'amura wanda za su inganta mu'amalanmu tsakaninmu da mahalicinmu da kuma tsakaninmu da abebaɗan halitta, aini mu a karan kawunanmu. Inda aini waton a makonni da suka ɗan gabata muna magana akan ainihin waton al'istikama, kuma muka tsawaita domin yin daidai shine mafi aini alkhairi. Da aka za mu ɗauraya akan wannan ainihi waton istiqama domin ya zamanto cewa kamar mun rairayo abin da aini waton muka faɗi ne aini baki ɗaya, da kuma ƙara tunatarwa cewar yanda za ka zama akan siratul mustaqim, yanda za ka zama aini cikin masu istiqama, shine ka kasance kana kamanta umarnin Allah, kana nisantar hane-hanensa, kana kuma gwagwarmaya da ainihin watan ranka, kana ƙoƙari na kaga ka yaƙi son zuciyarka aini watan da ranka, kana kuma bibiyar abubuwan da Allah ya yarda da su ta hanyar aikata ayyuka waɗanda suke nagartattu da kuma nisantar munanan ainihi ayyuka. Don haka ainihi wato ta hanyar ya zamanto abubuwa da suke wajibai da farillai a kanka kuma kana ba da su, kamar sallah a kan lokaci ba tare da tozartawa ba ko ƙin ainihin yinta, kuma idan maka ne cikin jama'a. Sannan ka yawaita karatun Alkur'ani da kuma ainihin waton yin nazarin abin da Ƙur'anin yake faɗi da kuma yin aiki da abin da yake cikin Alkur'ani ɗin, abin da ka karanta, da kuma kiran mutane da ainihin ƙoƙarin zuwa ga yin amfani da abin da Allah ya umarni ɗin ka karanta, da yin haƙuri akan irin abin da zai same ka yayin da kake nusar da mutane akan gaskiya ko kake hana su yin aikata abin da ba daidai ba, da yawaita ainihi wato ambatan Allah subhanahu wa ta'ala, da ɗabi'antuwa da ɗabi'u'uka waɗanda suke masu kyau, da kuma ainihin yin amfani da ni'imomin da Allah Maɗaukakin Sarki aini watan ya baka cikin bin Allah subhanahu wata'ala, da rashin yin amfani da ni'imar da Allah ya baka ta kuɗi ko ta mulki ko ta lafiya ko ta ilimi a wajen taimakawa ka gaba abi Allah ba, ko ƙin ainihi watan bin Allah ɗin cikin sabon Allah. Duk wannan zai taimaka ka samu istikama. Da haka nan istikama tana samuwa, tana daɗa tabbatuwa da bin iyaye da kuma sadar da zumunci da tausaya wa 'ya'yaye da kyautatawa zuwa ga makwabta. Hakanan istikama tana ainihin tabbatuwa da cin halal da fuskar abinci da abin sha, da kuma yin watsi da dukkan wani abin da yake ainihi watan haram, da kuma duk hanya wacce take ainihi watan ta haramun ce, ya zama mutum ya nisance ta. Ta nan ana samun istikama. Misalin hanyoyi waɗanda suke na neman kuɗi ko na neman abin da za a ci ko a sha ko a yi sutura, ya zama an nisanci riba, an nisanci rashawa, an nisanci shata, an nisanci algus, an nisanci ainihi waton ciniki wanda ike na haramun, ko siye ko siyarwa ko aikata haramun a cikin cinikin, wanda duk waɗannan za su zo a cikin ainihi waton mu'amalat insha Allahu a nan ainihin waton gaba. Haka nan kuma aini waton yin aini waton ita istiqama aini waton tana daɗa tabbatuwa aini waton da yin nasiha, ainihi waton nasiha ta gari ga kanka ga kuma 'yan uwa, da rashin ainihin waton Cin naman ainihin yan uwa ta hanyar ainihin waton yi da su ainihin waton, da kuma musamman giba. Mutane da yawa suna ba su fahimci me ake kira yi da mutum ba, sai ga yin sharri da ƙaharu da ƙage suna ɗaukarsa shine yi da mutum. A yi da mutum, abin da ka san mutumin ya aikata ko wata siffa tasa ko wani aikinsa wanda ka san shi ba zai so a ji ba kuma ba zai so a faɗi ba, to ka yi wannan shi ne ka yi da shi aini waton. Kamar izamanto mutum ya cika tsawo, ka ce aini ka ga wane kenan mai tsawo kamar lisha, kaga aini ba zai ji daɗi ba. Ko kuma aini waton mutum yana yin wata al'ada ba neman ka aka yi ba, ba wani dalili ba, wacce take mara kyau, aini wato ya zama ka zauna kana faɗa, to wannan shine yi da mutum. Amma ya zamanto cewar bai ji ba, bai gani ba, bai yi ba, ka ƙaga, to wannan shi ake kira zur, shi ne ƙage. Shi yasa aini manzo sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, Aisha ce wata ran suna zaune sai wata mace ta zo ta shigo, bayan ta fita sai ta ce wannan mace da gajarta take. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ke a ci naman ta aini waton. Sai ta ce ya rasulullah, ba gajeriyar bace. Ce a to me kike so da kike ki mata ƙarya, kazafi za ki mata, ki faɗa abin da ba siffarta ba. Hakenan wannan ya kamata mu kiyaye, shine giba. Sannan ainihi waton da nisantar ainihi waton annamimanci, ya zamanto cewar mutum ya nisanci haɗa mutane da mutane, cewar kullum mutum gurinsa ya ga gaba ta faru tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa, ko kuma tsakanin abokanai, ko tsakanin al'umma da al'umma, wanda zai zo ya ainihi haɗa wannan, to wannan shi ma ba zai samu istiƙama ba. Hakanan ƙarya aini da ƙage da zagi da cin mutunci da tsine-tsine duk ba sa cikin ainihin waton abin da yake zai taimaka aini waton wajen ka samu istiƙama, dole ne ka nisance su. Hakanan kuma kalami aini mummuna ko magana ta haramun, mutum ya dinka batsa da alfasha, wa'annan duk gabaki ɗaya suna hana samun istiƙama, dole ne ya zamanto mutum ya nisance su kafin ya samu istiƙama. Hakanan kuma aini waton rashin ainihi hikidi da ƙulli, ma'ana ka ƙulle wani a ranka, ka dinka jin haushin mutum babu dalili, ba dan ya saba Allah ba. In ma mutum ya saba Allah, saban kake jin haushi da fatan ibari, amma ba shi za ka je aini waton kana jin haushi ba. To ballantana kuma ya zamanto cewar aini mutum yana jin haushin yan uwansa muminai, yana ainihin gaba da su, yana fatan sharri ya zama aini waton ya faɗa musu aini waton wannan gabaki ɗaya aini waton kuskure ne mai girma, kuma yaka hana mutum ya zama aini waton ya samu istiƙama aini waton. Shi yasa cikin addu'o'i da Allah yake koya mana kansa, ya ce kuma mu ce rabbana la taz'al fi qulubina gillan lil ladzina amanu. Allah kar ka sa ainihi wato idan muna da kulli ga waɗanda suka yi imani, muna jin haushin su aini waton. Don haka ya kamata ya zamanto dan uwa ka cire wannan ainihi waton a ranka. Sannan kuma da rashin ƙaurace wa ainihi waton ‘yan uwanka, mutum ya ƙaurace, ma'ana ƙaura ko da gangan jiki ko da hankalinka, ya zama ‘yan uwanka muminai, ‘yan uwa na imani, to ka ƙaurace musu, ya zamanto aini kana kan abin da bai kai ya kawo ba, kana gaba da su, wannan ma yana hana istikama. Domin aini watan ba daidai ba ne. Da yawa za ka ga abin da bai kai ya kawo ba, abin da bai taka kara ya karya ba, an ƙaurace wa juna, ana gaba da juna babu dalili. Makotaka ta kasuwa ta isa ta sa wane ya fi ni ciniki ina jin haushinsa. Makotaka ta wurin aiki, wane ya riga ni samun promotion ina jin haushinsa, ko wane mutane sun fi haba-haba da shi, ni a ofis ɗin nan ba ɗauke ni a komai ba, ka tsiri gaba da mutum. Ko kuma a'a, wani bambanci aini na fahimta ya shiga tsakaninku wanda bai kai ya kawo ba, aini kaga ana ta takun saƙa, ana ta faman rikici aini waton ko da a tsakankanin ɗaliban ilimi, misali aini waton wani ya fahimci jalasatul istiraha, ni ban fahimci jalasatul istiraha ba, to sai ya zamanto kuma ya zama kamar wani ɗan matul kubura, wanda su magabata ba haka suke ba. Su ga baki ɗaya ma sai su yi addu'a, Allah iwa ba na rahama, bai fahimci kaza ba, kaza shine kaza. Wannan ita ce hanya ta magabata. Ballantana wani ra'ayi wanda yake na ɗazu-ɗazu ya zamanto ko wani ra'ayi aini na siyasa ko wani abu Ya sa a ƙaurace juna, a dinka gaba da juna. Wannan duk ba zai sanya a samu aini wato istiƙama ba. Don haka dai a tattaran gamewa gamewa, ya kamata da safiyarka da marecenka da darenka da ranarka da dukkanin lokacinka ya zama mafi girman abin da ke ranka, mafi tsananin buƙatuwarka, mafi tsananin ƙololuwar abin da kake so ka same shi ka ji daɗi shine ya zama bin Allah subhanahu wata'ala. Ya zama kullum abin da kake nema kenan, da neman ni'ima ta wajen Allah subhanahu wata'ala da wamammiya, ita ce aini waton aljannar Allah subhanahu wata'ala. To in ka zama rayuwarka da komai naka duk gaba ɗaya neman yardar Allah ne da miƙa wuya ga Allah, to istiqama ta zo kenan. Kamar yacce Allah ce: qul inna salati wa nuski wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la wa bidhalika umir wa ana awwalul muslimin. Idan man to haka kake cewa da sallarka da ibadarka ta yanka ko duk ibadar da za ka yi aini wato ta aiki da gangar jiki da kuma ainihin mutuwa da rayuwa gaba ɗaya duk ga Allah suke, ubangijin talikai, babu wanda ya cancanci aini watan bauta, ba shi da abokin tarayya, shi kadai ne aini cancanta a bauta masa. Da wannan aka umarce ni, ni ne farkon 'yan miƙa wuya. To ka zama kai ne farkon mai miƙa wuya aini waton ga Allah aini watan subhanahu wataala. So da haka idan har muka fahimci wannan, ina kiran mu 'yan uwa maza da mata, aini yara da manya, kowa da kowa ya zamanto mu rungumi komawa zuwa ga Allah. Abin da muka faɗi a cikin nan, ko ni ko ku, wanda ya san wani abin ba daidai ba ne, mi ƙoƙari mu yunƙura ya zama mun gyara, mun koma zuwa ga Allah koma ta gaskiya, mun tubar wa Allah tuba tsantsa na ainihi waton gaskiya, mun kuma ainihi ƙoƙari mu ga cewa mun ƙwanƙwasa ƙofar rahamar Allah da gafararsa, mun roƙe shi cewa ya gafarta mana, idawo da mu kan daidai, dan shine umarnin Allah: wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minin la'allakum tuflihun. Cewa ya ku muminai duk gaba ɗaya ku tuba ku koma zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki aini watan domin aini ko ku kwa samu aini watan rabauta. To Allah ya azurta mu aini da istiqama da tsayawa kan addinin Allah da gaskiya da ainihin watan taimakawa dukkan abin da yake ainihi watan zai tsaya ainihi zai tsayar da mu akan tafarkin Allah subhanahu wata'ala. Allah ya tsarkake aini zukatanmu daga munafinci, Allah ya tsarkake ayyukanmu daga riya, Allah ka tsarkake harshenanmu daga ƙarya. Allah Maɗaukakin sarki ka taimake mu, ka tserar da mu, ka hana mu ha'inci aini. Ya Allah Ubangiji, muna roƙonka ka ainihin taimake mu, ka shirye al'ummar musulmi, ka ɗora mu akan abin da suke daidai aini na samun istiqama. Wannan shine aini waton ƙarshen abin da za mu faɗakar akan abin da ya shafi istiqama, wanda da ita ne aini muka ce tana taimaka a samu kyautata tsakani ga Allah subhanahu wata'ala. Sai uwa uba wacce mun jirkinta ta ba dan ainihi cewa ta a jinkita ba, a sai dai saboda kowa ya santa. Yawanci ma ko magana ake yi, wani ya zo da abu aka ga alamar son rai ko son zuciya, za a ce ka ji tsoron Allah. Ma'ana aini daga abin da yake mafi girman kusanta ainihin watan mutane ga Allah subhanahu wata'ala shine attaqwa, ma'ana jin tsoron Allah subhanahu wata'ala. Aini jin tsoron Allah, kamar yadda malamai aini a dunkule suka aini fassara, suka ce shine imtisari awamilillah wa ijtinabi nawahi, shine cewa imtisal a kamanta awamirallah, umarce umarcen Allah, wajtinabi nawahi, a nisanci kuma dukkanin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hana. Wannan shine abin da ainihi waton a dunkule malamai suka ce shine ma'anar takawa. A kuma buga misali, dan da misali abu yake fitowa sarari, cewa an tambayi Abu Huraira, Allah yarda da shi, cewa me ma'anar takawa? Ice ma'anar takawa shine kamar mutum ya shiga wata hanya ina tafiya, kuma hanyar akwai ƙayoyi. Wannan hanyar da ta zama da ƙaya, to ya zama yana taka tsantsan a kafarsa cewar kada ita ka ƙaya, kuma ina kula da tufafinsa Kada i zamanto ya jawo ƙayar ko kuma gangar jikinsa ta ja ƙaya ta yaga. Wanda yake shiga tsakankanin hanyoyi irin na gonaki ko a yanzu, musamman lokacin damuna, to ya san irin yacce ainihin ƙaya take. Yace to wannan shine takawa. Ma'ana kenan ka tafi taka tsantsan ainihi waton a cikin ainihin watan rayuwarka, kana dubawa cewar abin da nake ina kan umarnin Allah ko a'a, na aini waton abin da Allah ya hana ina kauce masa, ma'ana aini abin da nake kai ya ike. Ma'ana ya zama akwai jin tsoron Allah subhanahu wata'ala, kada ya kama ka da abin da za ka aikata ba daidai ba. Haka Allah maɗaukin sarki ya yi kira da tsoronsa a wurare aini da dama. Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Cewa Allah ya ce ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, kamar yadda malamai suke faɗi cewar aini waton kamar yadda kuma Abdullahi dan Abbas, Abdullahi dan Mas'ud yake maimaitawa cewa da kajiya ayyuhal ladina amanu, to ka karkada kunnuwanka ka saurara ka nutsu. Ɗaya daga cikin abu biyu zai zo, ko dai Allah zai gaya maka wani abu wanda yake ainihi waton zai amfane ka duniya da lahira, ko zai gaya ma abin da zai cutar da kai a duniya da lahira. Don haka to Allah ya kira ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, ittaqullah, ku ji tsoron Allah, haqqa tuqatihi, ƙololuwar jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, wala tamutunna illa wa antum muslimun, kada ku bari ku mutu sai kuna kan musulunci. Ma'ana kar ku bari ainihin mutuwa ta zo muku ba akan ainihin waton tsoron Allah ba, ba akan takawa ba. Ma'ana ku lazimce ta kamar yadda kun san ba za ku iya guje wa mutuwa ba, to ku lazimci ainihi waton tsoron Allah iya gayar abin da za ku iya. Wasu malamai sun ce wannan ayar da ta sauka ta yi nauyi ga sahabbai har sai da Allah tukunyi kuma saukarwa manzo Allah ya musu bayani cewa suka ce yaya ne kurewar ainihin tsoron Allah? Manzo Allah ce ai Allah ce fattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah gwargwadon ainihi watan iyawarku. Ma'ana ainihi waton mutane in ka zo wajen tsoron Allah, wajen izamanto ka sa ainihi tsoron Allah a ranka, kowa gwargwadon iyawarsa zai yi. Ainihi watan daman umarni ne shi wajen i gwargwado za ka yi, hani ne dole ka tsaya cak idan an ce a bari a bari, dan bari ya fi sauƙi. Amma wajen aini aiki sai dai a ce gwargwadon iyawa. To gwargwadon nisan ka a takawa shine haƙƙa tuƙati. Saboda haka sai ka auna ka ga cewar yaya ainihi waton kake ji dangane da wannan. Sannan ainihi waton takawan nan aini tana daga abin da take sawa mutum ya zamanto aini waton ya tsaya ainihi waton akan hanya ta ƙwarai. Mutukar ya zamanto akwai jin tsoron Allah tattare da kai, to babu makawa Allah zai farraja ma, zai yaye ma, zai nuna ma abubuwa waɗanda za ka samu mafita, kamar yadda Allah ce in tattaqullah yaj'al lakum furqana wa yukaffir ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum aini wallahu dhul fadl azim. Cewa Allah madaukin sarki na cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku abin nan, wa man yattaqillah, duk wanda ya ji tsoron Allah, yaj'al lahu aini watan ja'al lakum furqana, zai sanya muku aini waton abin da ike mafita, ma'ana zai rabe muku tsakanin daidai da ba daidai ba. Wa yukaffir ankum sayyi'atikum, zai kuma kankare muku miyagun ayyukanku. Wa yaghfir lakum, kuma zai gafarta muku zunubanku. Wallahu zul fadlil azim, haƙiƙa Allah ma'abocin falala ne aini mai girma. Kenan aini waton duk sanda kaga aini mutane an rikice, an kasa fahimtar gaskiya, duk gaba ɗaya ana ɗimauce, ba a sa tsoron Allah ba. In an sa tsoron Allah, babu shakka Allah zai warware muku wannan abun ku fahimci daidai, ko kuma wanda ɓangaren da ya sa tsoron Allah shi Allah zai ganar da shi abin da yake daidai ya zama ya tafi a kai. Amma sai an ji tsoron Allah, an yi abubuwa domin Allah ainihin watan subhanahu wa ta'ala, sannan abin zai zama ainihin watan daidai kenan. Hakanan kuma dukkan musiba da bala'in da ke damun mutane ko wani kunci ko abin da ya shafe ka, idan dai za ka sa tsoron Allah a ciki, Allah maɗaukin sarki zai yaye maka wannan abin, domin Allah ce wa man yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Cewa wa man yattaqillah, duk wanda ya ji tsoron Allah, yaj'al lahu makhraja, Allah zai sa masa mafita, wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, ya azurta shi ta inda idamanto cewar bai tsammata ba. Da yawa idan ka sa tsoron Allah aini waton a cikin dukkanin al'amuranka na rayuwa, ko kowane abu yake damunka, ka sa tsoron Allah, to Allah shine zai baka ainihin watan mafita. Idan muka ɗauko kissar waɗanda ya zamanto sun shiga kogo, mutum uku, wacce aini ta tawassuli da kyawawan ayyuka, cewar aini watan sun shiga kogo suna tafiya, aini watan dutse ya gangaro ya rufe musu ƙofar kogon, ba za su iya fita ba. Saboda haka suka ce ba abin da zai tserar da mu illa mu roƙi Allah da kyawawan aini watan ayyukanmu. To ɗaya daga ciki za mu ɗauka, tun da ba a kan abin muke gaba ɗaya ba, shine ɗaya daga cikinsu yake cewa ya Allah, ƙasar ina da 'yar ammi, ina son ta fiye da dukkanin yacce aini wato namiji ke iya son aini wato mace. Saboda haka na yi na yi na nemi aini ta ban same ta ba. Har wata rana aini wato matsi da damuwa da talauci ya same su, aini ita da iyalinta. Don haka ta zo ta same ni, ta ce da ni aini waton in taimaka mata. Na ce mata to zan taimaka, amma sharaɗi zan baki aini abu kaza, ko kuma ko me ke so zan baki, amma in na baki wannan abun ina son ki bani kanki, ya zamanto aini na biya buƙata ta tattare da ke. Ice wannan ta yadda, aini na zo na bata abun. Sai da idamanto cewar duk da waccan ƙauna da nake, sai da shekara da shekaru ina cikin begenta, amma sai da aka wayi gari ta kwanta, aini sai da na zo zan rufa a kanta, ta ce ka ji tsoron Allah, kar ka karya rufin da baka biya haƙƙinsa ba. Ma'ana ba sadaki ba ne wannan, domin ka bani ne aini sadaki ne na mahalil baghi, ma'ana sadaki ne na aini karuwanci, ba sadaki ne ka biya ba, ba shaidu aka saka ba, ba aini waliyi na ibadani ba, ba komai, ba ai nema ba, ba ai siga ba. Kar ka zamanto ka yi wannan. Yace na ji tsoron ka ya Allah, aini da ce in ji tsoronka, na ji tsoron naka, na bar mata wannan kuɗin ga baki ɗaya aini, sannan kuma na tubar wa Allah bisa nufin da nai. To ya Allah, idan wannan tsoronka da na ji na yi domin ka ne, ka yaye mana wannan fa aini ta wuce. Sai da haka iya sulusi 1/3 da ya rage nasa idamanto cewar ya yaye. Haka wannan tsoron Allah ne ya sanya aka samu ainihin watan mufta. To haka dukkanin abin da muke ciki na damuwa, in muka sa tsoron Allah, da yaddar Allah aini Allah Maɗaukakin sarki zai ainihin watan yayi mana wannan ainihi watan al'amari. Da aka tsoron Allah shi ke sa duk abin da za a yi zamanto cewa ainihi waton ai daidai. Shi sa Allah ya kiran mu cewa ya ayyuhal ladina amanu taqullah, ya ku waɗanda kuka yi imani ku ji tsoron Allah, wa qulu qawlan sadida, ku faɗi magana ta daidai ta gaskiya, yuslihu lakum a'malukum, Allah zai zamanto ya gyara muku dukkanin ayyukan kuma ana in muna son turban mu ta gyaru, komai i kyau, rayuwar mu duniya da lahira ta kyau, to dole mu sa tsoron Allah. Ma'ana duk abin da yake ba daidai ba ne mu bashi, duk abin da yake daidai ne mu ɗauka. Kuma ma'aunin nan, sikelin nan, i zama shari'ar Allah ce, i zama aini tsarin Allah ne, ba ma'auni ne na son zuciya ba, shi ne zai zama daidai. Domin in ma'aunin son zuciya ne, to wannan aini waton ba a yi faɗi na gaskiya ba, ba a ji tsoron Allah aini waton subhanahu wa ta'ala ba. Don haka ayoyi da yawa sun yi kira zuwa ga jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka aini waton ya kamata mu lazamci aini tsoron Allah domin mu samu ainihi watan rabauta. Haka hadisai na manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam da yawansu sun magana akan abin da ya shafi jin tsoron Allah, kamar yanda aini waton aka Abu Huraira ya ce an tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce wane ne mafi karamci ga mutane? Saboda haka wa ifi girma, ifi karamci, ifi aini waton girma ga mutane? Qala, sai ce atqakum atqahum, wanda ya fi tsananin jin tsoron Allah subhanahu wata'ala. Haka ma Allah ce inna akramakum indallah atqakum, cewa mafi girma a wurinku da mutunci Mafi jin tsoron Allah. Ashe kenan girman mutum da za mu auna mu gani meye darajarsa da ƙimarsa, ya kamata muna auna ta da daraja ta tsoron Allah da bin Allah. Ba a zamanto cewar wani ma'auni ne na zahiri na duniya shi ne zai zamanto ma'auninmu na mu ga ƙima ko mu ga rashin ƙima. Wannan aini ma'auni zai yiwu kuskure ne, domin aini yaka iya yiwuwa ka ɗauki wani yafi wani kuma alhalin ba haka ba ne. Kamar yadda aka wayi gari cewa manzala sallallahu suna zaune tare da sahabbai, wani mutum ya zo ya wuce cikin kama mai kyau, cikin shiga mai kyau, cikin ainihi waton alamar da ka ganci ka ba babban mutum, ka ga wani mutum ainihi a galibi. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam zai jarraba sahabbansa, ya ce da shi, me za ku ce dangane da wannan mutumin? Suka ce ai wannan mutum babban mutum ne, duk wanda i gan shi ya ga aini babba, bai kamata aini waton kamata yi duk wanda i nemi aini belinsa a bashi, in yi magana a karɓa, in ma i nemi aure a bashi. Saboda haka wannan aini watan shine manzo Allah bai ce komai ba, sai kuma wani mutumin ya taho, shi kuma wanda yake fake-fake, ma'ana aini daga ganinsa ka san ba wani babban mutum ba ne, ma'ana babu alamar wadata ko mukami ko wani girma tattare da shi. Sai ce wannan kuma me za ku ce? Suka ce ai ya Rasulullah, wannan kam ai mutum ne gama gari wanda in ma nemi aure sai an duba, idan kuma ainihi ya nemi beli ba za a ba da ba, domin watakil ba zai iya dawo da abin da zai tsaya a kansa ba, kuma aini watan idan ya zamanto cewar ya faɗa ba dole a saurara ba. Sai manzo sallallahu alaihi to wallahi ina rantsuwa da Allah, irin wancan na farkon cikin ƙasa ba su kai wannan ɗayan a wajen Allah subhanahu wata'ala ba. Ka kenan wannan yana gwada mana cewa ma'auni babba shine jin tsoron Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa ya zamanto cewa aka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama man akramu nas, waye mafi girman mutane? Qala, ce atqahum, wanda ya fi su jin tsoron Allah. Aini aka ce masa, sai suka ce sabon ba wannan muke tambayar ka ba. Aini sai ce kuna tambaya ne akan me? Kuna tambaya aini waton akan cikin mutane manya dan babba? Ice to wanda ya fi shine Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, annabin Allah dan annabin Allah dan ainihi waton baji daɗin Allah, ma'ana Annabi Yusuf dan Annabi Yaqub, sannan kuma dan Annabi Ishaq, kuma Annabi Ishaq dan Halilur Rahman Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Dan haka ya ce su ne. Suka ce ba wannan ba ne, muna tambayar ka akan ainihin wato. Ce to kuna tambaya ne akan me? Suka ce akan ainihi waton tsantsar mu mutane aini nan tushen mu aini na Larabawa, wani dangi ne suka fi? Yace ai to in wannan kuke tambaya, abin da zan gaya muku, zababbun su a musulunci, zababbun su a jahiliya su ne zababbun a musulunci, mutukar sun fahimci addini. Ma'ana aini watan wannan wani adalci ne na addinin musulunci, cewa domin an wayi gari an shigo musulunci, to ba zai yiwu kuma wanda ike ƙasa da wanda ike sama a ce an mai da su bai ɗaya ba, sai da haka babu sauran girma, babu martaba. Kamar a wayi gari a ce shi kenan an je waɗansu mutane ba musulmi ba ne, maguzawa ne, sai aka kirawo su, sai zamanto da sarkin garin da galadiman garin da shugaban garin da mai kaza na garin duk gaba ɗaya sai suka karɓi musulunci. Sai a da ce a to shi kenan yanzu ba sarki ba shugaba, shi kenan kowa ina nan a matsayinsa, sarki a matsayinsa, wani a matsayinsa, kowa ina nan. Idan kuma da waɗansu mutane waɗanda da aka shigo musulunci su gidansu an san babban gida ne, shikenan mutukar dai sun fahimci addinin musuluncin sun gane shi, kenan abin da zai mai da kai ƙasa rashin fahimtar musulunci, rashin ganewa, babu ilimi, to ka koma ƙasa. Amma kun shigo, wannan ya ilimi, wannan ilimi, amma tun asali gidansu wannan su ne maɗauka, su ne masu daraja, ba zai zamanto cewar an rugurguza su an ce ba su da kima ko ba su da ainihin waton daraja ba. Hakanan cikin abubuwa waɗanda suke sa mutum ya ƙi jin tsoron Allah, ya take ya yi ba daidai ba, shine al'amarin da ya shafi neman duniya, ko kuma al'amarin da ya shafi kwaɗayi ko da buƙata wacce take aini waton akan mace ta daidai ko ba daidai ba. Shi sa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya ainihin nusar da mu ainihi watan wannan, ya ce ainihi watan da mu cewa mu ji tsoron Allah, mu sani ainihi watan fa inna duniya, ya ce hakika duniyar mu da muke gani, hulwatun, Aini zazzaka ce, khadiratun, kuma koriya ce fatau. Fa inna Allaha mustahlifukum fiha, haƙiƙa Allah zai sa ku ku zama halifofi a doron ƙasar nan, ma'ana zai ba ku damar maki. Fa yanzur kaifa ta'malun, ya ga yaya ainihin za ku aikata a cikinta. Fattaqud duniya, ku ainihin watan nisanci duniya, ku yi taka tsantsan da ita. Wattaqun nisa, ku kuma ainihin waton kiyaye akan mata. Fa inna awwala fitnati bani Isra'il fin nisa, haƙiƙa farkon ainihin fitinar Banu Isra'ila ta kasance akan mata ne. Ma'ana ainihi waton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗakar da mu akan waɗannan abubuwa guda biyu. Idan aka ce duniya, ma'ana ana nufin kwalliya da ƙawar da take cikin duniya. Ma'ana ainihi watan duniyan nan tana cike da ƙyale-ƙyale, tana cike da ainihin watan kwalliya, domin ainihi watan shedan da sauransu su samu rinjayar wanda bai san Allah ba, ya zamanto sun kai shi zuwa ga wuta. Kamar yadda ainihi waton hadisi manzo sallallahu alaihi ya tabbata cewa sanda aka halicci wuta, Allah Maɗaukakin sarki aini da aljanna da ya halicce su, ya tula mala'ika Jibril ya je ya gani. Mala'ika Jibril da ya je aka nuna masa aljanna ya ganta, aini wato ya ga wannan aljannar, sai ya zamanto aka nuna masa wuta. To daga baya ya zo ga amsa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala dangane da wannan. Sai dai lokaci aini waton ya zo ya ƙure mu, ba za mu iya ƙarasawa ba. Za mu tsaya a nan, wanda a mako mai zuwa da yardar Allah za mu ɗora inda muka tsaya dangane da maganar wannan aini waton hadisi aini waton na Jibril. Aini waton ko da muna magana kan takawa ne, amma dai don nuna yadda duniya take. Da haka a nan nake sallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.